Maskan Afirka TV 3 a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Fatawa, shirin da ke tattaro tambayoyin da kuke turowa ta kafafe daban-daban domin mika su ga manyan maluma su ba da amsa su yi fashin baki akan waɗannan tambayoyi naku, sawa'un waɗanda suke alaka ne da hukunce-hukunce na ibada ko na mu'amala, musamman babin saye da sayarwa ko babi na zamantakewa a cikin mu'amala. Haka zalika sabbin matsaloli da ka iya faɗuwa duba da yanayin ci gaba da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa dan adam. Shirin Fatawa ne ya karɓi bakuncin babanmu kuma babban malaminmu Ashek Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello da ke Kaduna a tarayyar Najeriya, malami a Kasu University da ke Kaduna har yanzu. Dr. muna maka lale marhabin a cikin wannan fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Umar Magodi.
To malam, muna godiya sosai. Yawan masu kallo, kafin mu je ko ina cikin shirin, zamu fara da sako na ta'aziyya ga al'ummar gundumar Bolori da Metropolitan da kuma ma a Maiduguri, ko in ce jihar Borno baki ɗaya, bisa rashi da aka yi na alaran gwani gangaram, wato Gwani Garba Buzun Kwami, wanda malami ne da ya kusan in ce tsawon lokaci na rayuwarsa ya ɗauka ne wajen karantar da Alkur'ani mai girma, wanda har zuwa ga lokacin da mutuwa ta iske shi aikinsa kenan. Ya karantar da ɗaliban da su ma sun karantar da ɗaliban da kusan malam ya samu jikoki a hanyar karantar da Alkur'ani. Allah ta'ala ya ji kansa kuma ya yi mishi rahama. Allah ta'ala ya sa Alkur'ani ya cece shi. Amin ya rabbal alamina. Yau masu kallo, kamar yadda aka saba a duk lokacin da muka zauna, kafin mu fara karanto tambayoyin kuma kan nemi malamanmu, iyayenmu su yi mana jan hankali akan abin da zai amfane mu, kana daga bisani sai mu zo mu shiga fagen tambayoyi. To yau ma insha Allah za mu je ga malam domin neman haka. Haka muka idan na sake dawo mujaddadan, a kullum ba a rasa sabbin abubuwa da suke faruwa, musamman a kasashenmu na Afirka, musamman a yankinmu na yammacin Afirka da aka fi amfani da harshen Hausa a duniya. So wani lokaci malam, kuma a nan ne masu kallon Afirka TV suka fi yawa, mukan so a yi mana jan hankali, a yi mana tsokaci akan wasu abubuwa da ake ganin ya kamata a ce a lura da al'umma. Kana daga bisani sai mu shiga tambayoyin masu kallo insha Allah.
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada muku sallama. Wato duk lokacin da musulmi ya ce wa ɗan uwan shi assalamu alaikum, to ma'ana zalika aminci ya tabbata a gare ka.
na'am, Na'am.
Ma'ana ba za ka cutar da shi da harshenka ba, ba za ka cutar da shi da hannunka ba, ba za ka cutar da shi da wata gaba taka za ta nuna wani abu wanda yake ya cutar da wannan musulmi.
na'am,
Ma'ana zai kwanta lami lafiya, zai zauna da kai lami lafiya, ba abin da zai same shi, domin ka ce aminci ya tabbata gare shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka sanya mana idan ka ce wa mutum assalamu alaikum wa rahmatullah, to shi ma ya mayar maka. Aka ce me wa idza huyitum bi tahiyya fa hayyuha bi ahsana minha aw rudduha. In aka muku tahiyya, aka muku gaisuwa, to ku mayarwa da mutumin da ya muku gaisuwa da abin da ya fi kyau da abin da ya maka gaisuwa, ko kuma ka mai da shi daidai wasallam. Ya ce salamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ka gani? Ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salam wa rahmatullah, ka mayar mishi da fiye.
Na'am.
To saboda haka wannan yake nuna mana cewa musulmai a duk inda suke yan uwan juna ne.
Na'am.
Wato alaƙar da take ta musulunci ta fi alaƙar kowace irin alaƙa a musulunci.
Allahu akbar. Na'am.
Ta fi alaƙar jini. In kana da ɗan uwanka wanda shike shi ba musulmi ba ne, ɗan uwanka ne, to ɗan uwanka da yake musulmi ne wanda shi ba ɗan uwanka na jini ba ne, to alaƙar ku ta fi ƙarfi.
Na'am.
Saboda haka Allah maɗaukin sarki cewa innamal mu'minuna ikhwa.
Ƙwarai.
Wato mu'mine ba komai ba ne su face yan uwan juna.
Na'am.
Saboda haka nake kira ga dukkan al'umman musulmai a duk inda suke su zama cewa su dunkule su zama yan uwa ɗaya, su kuma in za su yi wani abu su yi kamar yadda Allah ya taimaki ya musu umarni.
Na'am.
Allah yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Na'am.
In za ku yi taimakekeniya, ku yi akan abin da yake wato kyakkyawan abu ne da kuma tsoron Allah, ayyuka na alkhairi.
Na'am. Na'am.
Kada ku yi abin da zai zama na barna ne da kuma laifi da zunubi.
Na'am.
Har yanzu kuma shi musulmi yana da waɗansu Wato haƙoƙi akan musulmi ɗan uwan shi.
Mm.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayyana mana a cikin huɗubar shi da ya ta ƙarshe, wanda daga ita ba wata huɗuba da ya sake yi a ƙarshen abin nan huɗubar shi da yi ana kiranta huɗuban ƙarshe.
Mm. Na'am.
Allah yana cewa, Annabi sallallahu alaihi yana cewa ala inna Allah harrama alaikum dima'akum. Ku musulmai, Allah ya haramta ku zubar da jinin ƴan uwanku.
Mm.
So duk lokacin da ka zubar da jinin ɗan uwanka, naka kake zubarwa. Shi yasa Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima.
Na'am.
Kar ku kashe kawunanku.
Mm.
Allah yana jin tausayin ku, yana jin wato tausayin ku, yana muku rahama.
Mm.
Wa amwalukum, kada ku ci dukiyoyin ƴan uwanku.
Mm.
Saboda haka haramun ne musulmi ya ci dukiyar musulmi ɗan uwansa.
Na'am.
Ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shaharikum hadha.
Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana tunda Maka an haramta ta, ba wani abin da za a yi kuma a wannan gari kuma a wannan lokacin.
Mm. Mm.
Don haka manzon Allah ya sake ce mana al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, kada ya kuskura ya zalunce shi, wala ya khzuluhu, kada ya tabar da shi, wala ya haqiruhu, kai ya tozarta shi, walakantar da shi.
Na'am. Mm.
To kaga a nan idan muka duba wannan yanayi sai mu ga yaya mu kuma zamantakewar mu take.
Na'am. Mm.
Babban abin da ke faruwa yanzu da abubuwan da ake gani, yes, ana so a tafi da duniya tana so tafi akan mulki ne irin na dimokuraɗiyya ko da yaushe.
Mm. Mm.
Sannan akan samu nan da can wasu suke ganin cewa akwai abin da ya kamata su yi gyara a ciki ko kuma a gyara ita dimokuraɗiyya.
Mm. Mhm.
A kwanaki da muka tattauna mun yi bayani akan yes, dimokuraɗiyya in aka tafi da ita ya kamata kowace ƙasa ta yi dimokuraɗiyyar da ta dace da wannan ƙasan, ba a ta yi dimokuraɗiyyar wata ƙasa daban ba.
Mm. Mm. Ƙasar ƙwarai. Mm.
Najeriya tana da mutane daban-daban, tana da al'adu daban-daban, tana da addinai daban-daban, tana da yanayi da ƙabilu daban-daban, amma duk an haɗu an zama ƙasa ɗaya.
Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Afirka gaba ɗaya ɗabi'unsu da al'adunsu kusan iri ɗaya ne.
Mm. Gaskiya ne.
To a ƙasashen Turai ɗabi'unsu da al'adunsu iri ɗaya ne.
Mm.
Su sun ci gaba, suna da abubuwan da suke da shi wanda yake mu ba mu kai shi har yanzu ba.
Mm. Mm. Ƙwarai.
To tunda ko ci gaban mu bai kai nasu ba, suna ƙere-ƙere ba ma ƙere-ƙere, suna abubuwa wanda mu ba ma yi, to haka a siyasan ma su yi tasu mu kuma mu tamu.
Mm. Mm. Mm.
So bai kamata mu shiga mu ce dole sai mun yi siyasa irin tasu ba.
Haka ne. Na'am. Mm.
Saboda haka
Mm.
an samu matsala kwanaki tsakanin Nijar da Najeriya.
Mm. Ƙwarai. Mm.
An samu sojoji sun yi juyin mulki, kuma ba a Nijar kawai suka yi juyin mulki ba, sun yi a Burkina Faso, sun yi a Mali, sun yi a Chadi, sun yi a ina ne, gashi nan ƙasashe daban-daban.
Mm. An yi a Burkina Faso, an yi a Mali. Mm. Ƙasashe da dama. Mm.
Mu kuma nan Najeriya mun kai shekara kusan 16 muna cikin matsaloli, matsaloli wanda yake ba iyaka.
Mm. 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 Mm.
Gabas ta Tsakiya, abin ta abin nan ɗinmu, arewa maso gabas ɗinmu, mun fama da Boko Haram wanda yake an tada garuruwa masu ɗimbin yawa.
Arewa maso gabas. Mm. Ƙwarai, tabbas.
A nan arewa maso yamma muna ta fama da 'yan bindiga, su sace mutane, su kashe mutane.
Arewa maso yamma. Mm. Har yanzu ana kai. Na'am. Mm.
Ko jiya ma an yi abin kudu an yi, gashi a Neja an je a kashe sojoji kusan 21.
Mm. Su kai hari. Mm. A Neja ƙwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Helicopter da ya je ɗauko su shi ma aka kakkaɓo shi, wanda shike matuƙin helicopter ƙanin Malam Ashir ne, shi ma ya mutu.
Subhanallah. Jiri. Mm. Allahu akbar. Na'am. Mm.
So kullum za ka samu an kashe mutane an yi kaza, amma an kasa samun wannan daman da za a ce an hana wannan abin. To ina kuma ga za a je a ɓallo yaƙi da wata ƙasa, kuma wannan ƙasar ba wata ƙasa ba ce, ƙasar ce ita ma Najeriya ce.
Mm. Ƙwarai.
Domin jihohi bakwai da suke kewaye da ita duka akwai auratayya, akwai duk inda kamar ka ce za ka ce kawai za ka yaƙi arewacin Najeriya ne.
Mm.
In ka ce za ka yaƙi Nijar, za ka yaƙi arewacin Najeriya ne.
Mm. Mm.
Kuma abin da ya ba mu mamaki da ya kamata 'yan Najeriya su yi la'akari da shi shine ECOWAS suna nan tintintini, haka ne?
Na'am. Mm. Haka ne malam.
Wannan kashe-kashen da ake mana da 'yan gudun hijiranmu da aka tarwatsa su suna nan a Borno ba iyaka, yara suna nan sun zama abin tausayi.
Mm.
Mata ana musu fyaɗe kullum, za ka je kam nan ka ga mata sun aihu, ya za su aihu ba su da mazaje da shauransu.
Mm.
Amma ba su taɓa zuwa sun ce kai Najeriya nan fa wata gaba ce mai ƙarfi a cikin ƙungiyar ECOWAS, ya kamata mu taru mu kai sojojin nan su taimaka mata a fitar da ita daga cikin halin da ke ciki. Kawai sai yau kuma za a sake ɗaukan mu a sake jefa mu mu je mu kashe 'yan uwanmu da kanmu. To wannan kuskure ne babba.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya mana gargaɗi kada mu yi haka.
Mm.
Musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Ƙwarai.
Kuma na tabbatar Shugaban ƙasar Najeriya ya san cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Tabbas.
Saboda ai musulunci aka duba aka zaɓe shi.
Ƙwarai.
Duk wanda suka zaɓe shi suka duba ai musulmi ne ɗan uwan shi. Ai akwai ƴan uwanmu da yawa da suka tsatsaya wanda yake yaran mu ɗaya, harshen mu ɗaya, a ƙasar mu ɗaya, wurin mu ɗaya, ba a zaɓe su ba. Sai aka je aka zaɓe shi.
Don ya zama an ƙara haɗa alaƙar musulmi da yake arewa da musulmin da yake yammacin Najeriya.
To ya san cewa dai musulunci ya fi ƙarfin komai. Saboda haka to su ma mutanen Nijar haka muke da su. Don haka lokacin da aka zo aka kakkashe mana mutane, aka fara yaƙin basasa, mutanen su shigowa suka dinga yi.
Ƙwarai.
Ni muna ƙanana a lokacin mun san lokacin da suka zo suka ba da rayuwarsu gaba ɗaya, suka shiga sojoji suka yi ta yi.
Can yaƙin Biyafara kenan. Na'am.
Saboda haka ya kamata gwamnatin mu ta Najeriya ta duba kar ta ɓaro abin da ya ba za mu iya ba. Duk ƙasashen da suka shiga ake yaƙi har yau ba a gama ba. Duk ƙasashen da ƙasashe masu ƙarfi suka shiga, mun san cewa Amerika ta shiga Afghanistan, haka ne ko?
Ƙwarai. Haka ne, tabbas.
Mun san lokacin ta zo ta fita, hatta makamanta gaba ɗaya ta tara ta ba waɗanda take yaƙa, ta ce ta bar musu.
Ƙwarai. Sosai ga Iraki ya shiga.
Haka to wani dalili? Ta shiga Iraki da kanta ta fita daga cikin Iraki. Wannan ƙasar take da ƙarfi kenan, take da ƙarfin tattalin arziki, take da ƙarfin soja, take da ƙarfin komai da komai, amma bata iya wanyewa lafiya da kowace irin ƙasa da ta shiga yaƙi tare da ita ba. To mu da muke abincin ma da muke fama da shi babu shi, ba ma iya noma abincin da za mu ci. Muna da mai a ƙasarmu ba ma iya amfani da shi, sai an sai da shi a je a siyo daga ƙasar waje a kawo. Muna da sojoji da 'yan sanda da kowa da kowa, kullum kashe su ake yi. In an kashe sun kuma za ka samu cewa matansu da 'ya'yansu tozarta suke yi, ba wani ɗaukan nauyinsu da ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan a je a ɓaro yaƙi da wata ƙasa don a shigo a tarwatsa mu kuma. Wannan ba al'amari mai kyau ba. Saboda haka ina kira ga 'yan siyasan da suke cewa saboda kujerarsu kawai suke gani cewa dole dole sai an je an yi wannan yaƙi, sai an mai da wancan bawan Allah. Ai mulki na Allah ne. Da ku ka je ku ɗora shi akan mulkin, to Allah ne ya ɗora shi, kuma ran da Allah ya sauke shi ba ku isa ku ɗora shi ba. Duk duniya ba wanda ya isa.
Gaskiya ne.
Ai muna da misali a nan ƙasar.
Ƙwarai. Tabbas.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar nan an ɗaure shi, hukuncin kisa aka yi masa saboda attempt ɗin juyin mulki.
Na'am.
Yana kurkuku, da Allah ya ce zai mulkin, aka je aka fito da shi, bai da kokobo, aka sa shi, aka mishi riga da wando, aka masa komai, aka ɗora shi a mulkin.
Ƙwarai. Ya yi har da yin tazarci.
Ya mulkin ya sake yi, ya sake cewa zai wuce.
Ƙwarai, shekara 8. Na'am.
Wannan alama ne. Sannan akwai ɗan uwanmu ne, musulmi ne, ya ci mulkin ba a bashi ba.
Ƙwarai.
Abiola a wancan lokaci. Duk duniya sun taru, a sai an bashi, sai an bashi, yayi mulkin.
Bai ba.
To ake kenan wato kulillahumma malikul mulki tutil mulka man tasha.
Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha.
Yanzu idan kuka ce sai kun je kun mai da shi dole, ma'ana kun ɗauki rigar Allah kun sa kenan. To sai mu bar ku da Allah mu gani za ku iya.
Subhanallah.
Ai sai ku yi masa fatan alkhairi, iya abin da zai yi a mulkin nan yayi. Sai kuma a ce wa waɗannan sojoji, to ku fa muna ganin cewa yanzu ba lokacin mulkin ku ba ne, so ku zo ku sa timetable na yaushe za ku miƙa farar hula mulki, ku gyara abin da ku gyara, ku yi da za ku yi kar a sake koma irin wannan.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai a zauna a sasanta, yake nan mu kuma ci gaba da zumuncin mu, bodojin mu suna aiki, auratayyar mu muna yi, su suna yi da shauransu.
Ƙwarai.
Amma an ka lura yanzu duka musulmai na arewa su suke taɓa ɓatu. Ka taɓa jin wani ya fito daga wanda yake ba arewa ba ya ce ai su so suke in aka yi yaƙin ai mu ne za mu mutu, so an kashe mu shikenan Najeriya ta zama tasu, mun ba za yi ba.
Subhanallah. Subhanallah. Allah ya kare.
Saboda haka kiran da nake yi shine dukkan malamai da ɗaliban ilimi da wuraren karatu a tashi da addu'a.
Na'am.
Idan mutane suna ganin sun fi ƙarfin ku ɗan ƙasa, to kuma su fi ƙarfin Allah ba. To a gaya wa Allah, Allah maɗaukin suke zaune da ƙasashen nan lafiya, Allah ya kawar da fitina, Allah ya kawar da kaza. Kar a sake duk inda aka yi sallar juma'a, inda aka yi sallar kams salawat, inda aka yi karatu, inda aka yi kaza, a yi addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Nijar lafiya.
Na'am. Amin.
Allah ya daɗa haɗa kawunan mu. Wannan ita ce nasihar kawai ni zan yi akan wannan.
Amin ya rabbal alamin. To yayi malam. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Yau masu kallo, insha Allah kai tsaye duba da yani za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku. Da lokacin da muka amsa huɗu biyar sai mu tsaya mu ba da amsa akan su, sai mu sake buɗe layi. Za a nuna muku lambobin da za ku kira a gaban akwatin talabijin. Fatan mu shine wanda ya kira yayi sa'awar ta shigo, to da Allah sai ya sa tibin nashi a shiru, ya sa shi a mute. A kana idan ya gama tambayar shi sai ya buɗe sauti.
Domin ya ji mu. Na'am malam.
Sannan kuma tambayoyin duk da za a yi, wannan nasiha ce na yi.
Eh.
So kar ya zama shine fagen tambayoyi din.
Na'am malam. Shine fagen tambaye, to yayi insha Allah.
Yawwa, saboda haka tambayoyi kan addini.
Ai ka to yayi insha Allah. Yawa masu kallo, ga lambar waya nan a rubuce, akwai mai 0803429 376 3746, ko kuma a kira mu a 09047540000, ko a tuntuɓe mu a lambar mai 09028888835. Sai mun ji daga gare ku. Ga wanda za su kira kuma daga ƙasashen makota ko daga ƙasashen waje, sai su ƙara 00234 a kowace namba kafin su kira ta. Na'am, malam, tambayar da za mu buɗe da ita, akwai baiwar Allah da take bin mu bashi, ita cewa ta yi malam ya yi jan hankali ga maza da ba sa son zuwa sallar jam'i. To kusan ƙarshen fatawa mun buɗe tambayar ta, ba mu samu karantawa da kuma bayani akan ta ba. Insha Allah daga nan sai mu ɗora. Na'am.
To bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasul ala nabiyil karim. Yan uwa masu sauraro da kallo, ba shakka wannan tambaya ce mai muhimmanci. Sallar jam'i ita ce sallar da ake yi wanda yake liman yake jagoranta, mamu suke bin shi, kuma sallah ce mai falala ƙwarai da gaske, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana falalanta cewa yin sallah a cikin jama'a ya fi yin sallah ga mutum ɗaya da lada sama da 27.
Na'am. Na'am.
Saboda haka idan mutum ya yi sallah shi kaɗai, idan an karɓa, to fa ladan da ya samu ƙwaya ɗaya ne, ya ƙure a ninka mishi ta zama guda 10.
Subhanallah.
Amma shi wanda ya je ya sallah da liman, to yana da lada 27.
Na'am.
Wannan lada 27 kuma za a ninka shi zuwa lada adadin mutanen da suka yi sallah a bayan liman. Sannan za a tafi da shi zuwa 700 har zuwa gagara ƙirge, da bisa ga ikhlasi da kuma tsantsani da mutum ya yi, da kuma rashin yin magana a zuciya da mutum ya yi, da kuma ƙanƙan da kai mutum da ya yi a cikin sallah ɗin.
Allahu akbar. Na'am. A cikin ita sallar. Na'am.
Saboda haka mazhaban Malikiya ne kawai muka ce ita sallah zuwa sallah jam'i ba wai farilla ba ne, ba wajiba ba ce, amma sunna ce mai ƙarfi. Amma shauran mazhabobi gaba ɗaya sun tafi akan cewa tilas ne, wajibi ne, saboda dalilai da suka bayyana da shauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Warka'u ma'ar raki'in, ayoyi ne masu ɗimbin yawa, hatta mata.
Ƙwarai.
Allah ya faɗa a cikin suratul Ali Imran, yana tambaya ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in.
Wasjudi warka'i ma'ar raki'in.
Sai suka ce to wannan dalili ne da yake nuna cewa wajibi ne musulmai su haɗu su yi sallan gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda haka waɗanda ba sa zuwa sallah cikin jama'a idan babu dalili suke yin wannan, to suna kuskure babba, kuma suna asaran lada mai ɗimbin yawa yana wuce su.
Na'am. Na'am.
Saboda haka mutum ya iya ƙoƙarin shi, in dai ba da larura ba, sai kuma lokacin ruwa. Alhamdulillahi, kamar nan birnin Kano na ga suna ɗabbaka wannan sunna ɗin.
Na'am.
Idan ana ruwa, liman yakan, ladan yakan kira sallah ya ce sallu fi rihalikum, ku yi sallah a cikin gidajenku.
Alaikum. Na'am. Sosai. Na'am.
To wannan yana daga cikin sunna. Idan ruwa ake yi don kakka fita, wani in ruwa ya taɓa shi zai zama me, zai zama zai zazzaɓi da shauransu.
Zazzaɓi. Ƙwarai.
Kuma addini yusr, yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra.
Na'am. Na'am.
Shi addinin nan yana da matuƙar sauƙi, amma ba a so mutum ya mishi riƙon su kai nan kashi, sannan ba a so mutum ya ɗauke shi da tsanani ta inda zai zo ya kasa komai.
Na'am. Na'am.
Wallahu alam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Sannan malam, kamar yadda kuka sa karantar da mu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wani lokaci ya kusa yin himmatu ya sa a tada sallah, ya sa wani ya sallah, ya je ya kona gidan waɗanda ba sa, dan dai a nuna cewa akwai.
Muhimmancin sallah.
Sannan akwai cikin sahabbai ma'aiki yana cewa ana zuwa da mutum ba ma zai iya tafiya shi kaɗai ba.
Yuhada baina rajulaini, ana tafiya da mutum bai da lafiya, wato sai kafaɗa da kafaɗa a ɗauke shi, ana ririta shi haka za a lallaɓa da shi har ya samu ya shiga masallaci.
Na'am, na'am. Na'am.
Da to wannan ya nuna mana ya samu ladan jam'i.
Subhanallah. Dan dai ya samu ladan jam'i.
Daga za a samu cewa akwai da yawa, so lokaci ba zai bari ba, amma dai almuhim sallar jam'i tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Inda aka ambace su ba. Na'am. Na'am. Na'am.
Yes.
Allah ya saka da alheri. To malam, sai ita kuma akwai wadda neman shawara ne take cewa ta yi aure sama da sau biyu, to amma yanzu manemi na uku zo take cewa ba ta son ta yi aure saboda tana da ƙarancin shekaru, kar a dinga ƙirga mata aure. Shin malam, wannan aibi ne a musulunci da shikenan sai ta haƙura da aure, ko dai za ta jure ta toshe kunnenta?
Alhamdulillah, shi aure ibada ne, kuma akwai tsari da Allah ya tsara na yadda kowane miji zai zauna da matarsa, kowace mata kuma akwai adadin mazajen da za ta aura.
Na'am. Na'am.
Amma ta yi ƙoƙari ta ga haƙuri ake yi, domin ta duba mahaifinta da mahaifiyarta, haƙuri suka ta yi har aka zo aka same ta.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka ta ce tana da ƙuruciya, tana gudun kar a lissafa mata yawan aurenta.
Mhm. Mm.
Shine mafi kyau koko ta bi dokan Allah ta yi auren, ta yi haƙuri da duk ba wanda yake samun abin da yake so. Shi aure Allah maɗaukin sa ya gaya mana, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha.
Na'am. Na'am.
Allah maɗaukin sarki tunda ya bayyana mana aya ne daga cikin ayoyin Ubangiji, kuma ya halicci maza da mata don su yi auren nan don su samu nutsuwa.
Mm.
Mace duk inda ta kai da wayanta ba ta samun wani daraja da nutsuwa a cikin hankalinta, a cikin kwakwalwarta da tunaninta, sai in tana da miji, komai lalacewan wannan mijin.
Na'am. Mm. Mm.
Haka shi ma miji ba zai samu kwanciyar hankali ba da nutsuwa har sai in yana da mata.
Mm.
Abin da ake yi kawai shine abin da kake tunani za ka samu a wajen matar na tarbiyya da biyayya da hankali da kaza da kaza, ba dole ba ne ka same shi 100%.
Mm. Ɗari. Na'am.
So da haka dole ka yi haƙuri da wasu wato ɓangare da baka samu ba, amma akwai wani ɓangaren kuma wanda kana samu a jikinta.
Mm. Na'am. Mm.
Haka ita ma akwai abubuwan da ke tunanin za ta samu, to ta samu ba ta same su duka ba. So sai ta yi haƙuri, amma ɓangaren da za ta samu na alkhairi sai ta ririta shi, sai a zauna lafiya.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Amma mutum ya ce yana son dole sai na samu yadda nake so, za ki yi aure sama da 100.
Mm. Na'am.
A aure ki, a sake ki, wani ma wasu wani. To saboda haka ki yi iya ƙoƙarin ki kawai ki ga cewa ki auren nan ibada ne.
Na'am. Na'am.
So in mijin yana saba miki, ki ɗauka ke ibada kike, kuma Allah ba zai ƙyale ki haka ba, zai karɓa miki haƙƙinki a wurin shi.
Mm. Allahu akbar. Na'am. Mm.
Haka nan kuma shi namiji ya haƙuri da jafa'in matarsa.
Matarsa. Mm.
Dole ne in aka yi haka to shi kenan za a samu zaman lafiya. Amma kowa ya ce duk an ɓata min ban yadda ba dole zan tafi, to za ki ta yi.
Allah ya saka.
Sannan kuma in kika zauna hakan baki auren ba, to sai me kuma?
Mhm. Shi ne.
Ba ƙirga miki auren ba, amma an ƙirga miki rashin aure, za ce yau shekaran ta kaza ba ta da miji.
Mm. Shi ne. Ba ta da.
Saboda haka kuma duk abu da abu ya faru sai a fara zargin ki, to wannan ne yafi ko ki zauna kina da mijinki.
Mm. Mm. Allah ya saka.
Saboda haka ki zauna ki je ki auren ki kawai, ki zauna da mijinki, insha Allah ta'ala Allah madaukin sarki zai baki dama ki zauna lafiya, sannan kuma ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
Na'am. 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 Na'am.
Allah sai ya cike miki gurbin abin da ki rasa a wajen wani.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Wallahu alam.
To malam, bari mu fara amsa wayoyi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum Malam Abdul Mumin.
Wa alaikum salam.
To bismillah, mece ce tambayar ka?
Na kuma ne ma malam barka da zuwa, ina maka fatan alheri.
To mun gode sosai.
To Malam Abdul, mun gode.
Daga Katsina ko daga ina?
Daga Funtuwa Katsina.
Funtuwa Katsina. To muna godiya Malam Abdul Mumin.
Allah ya saka Malam Abdul Mumin.
Allah ya saka da alheri da wannan gudunmawa da ake ba da.
Allah ya saka da alheri. Amin, mun gode sosai.
Mun gode sosai.
Mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. To ya insha Allah. To bari mu ce waya ta gaba bayan wayar Malam Abdul Mumin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Umar, ina wuni?
Malam Suleiman daga Plateau, an wuni lafiya?
Lafiya kalau Malam Umar.
To mecece tambaya a gurguje?
Yawa Malam Umar, da Allah ina so malam ya dan bawa mata ne shawara, irin mata iyayenmu nan da suke zaman aure yanzu, matan yanzu, saboda yanayin rayuwar yanzu Malam Umar, saki yanzu ya ƙara yawa sosai wallahi. To wani lokaci matan su ba san babu ba haka, yanayin maza yanzu samun kuɗi ya ɗan yi wahala sosai haka.
Mm.
Wata mata a gida Malam Umar, magin ₦50 wallahi ba za ta ce ta siya sai ta jira mijin ya dawo ya ba da wannan kuɗin. To yanzu yau yawanci maza ba wani kuɗi suke samu ba, to tana mai abu kaɗan sai mazajen su provoking ɗin suke yi sai su sake su haka. Shi ne nake so malam ya ɗan ja hankalin matan nan su yi haƙuri da zaman aure, saboda yanayin yanzu rayuwar ne sai dai mu dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un. To Allah ya mana mafita
Mun gode.
Sai tambaya ta biyu kuma game da sallah ne.
gaba ɗaya. Tambaya mai kyau. Na'am. Mm.
Wani lokaci kamar yanzu ana hadari haka, an haɗa sallar mangariba da isha'i haka.
Mm.
To ana sallar isha'i haka sai wani ya sai mutum ya shigo zai sallar isha'i haka, ya shigo masallaci kai zai sallah. To shi bai san ko mangariba ake ba ko isha'i.
Mm.
Sai ya tambayi mamun da shi yake jami'i mangariba ake yi, sai mamun sai ya jujjuya kai ya ce a'a. Sai ya ƙara tambaye shi isha'i ake yi, sai mai sallar mamun sai mai haka, sai mai ishara sai haka. To hakan ba laifi a sallah idan mutum ya wannan isharar?
Shi ma mu ne isharan cewa ba magariba ake ba.
A'a, mutum wanda ya shigo masallacin ne sai tambaya mai sallah
Ok, sai
Nan ba laifi a sallah.
To insha Allah za ka ji ƙarin bayani. Za ka ji ƙarin bayani.
Da fatan Allah zai koma da malam gida lafiya, Allah ya ƙara
To mun gode ƙwarai.
Amin. Mun gode sosai.
Allah ya saka alkhairi.
Allah saka da alheri. To mun sake wucewa waya ta gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Muhammad Bilal.
Na'am, akramakallah.
To bismillah, an wani lafiya?
Lafiya kalau malam. Ina gaida malam.
Daga daga wani gari ake kiran mu ne?
To jazakallahu khair.
Ne daga Borno ne nake.
Daga Borno. To bismillah, mecece tambayar ka?
To masha Allah, Allah ya kare mana Borno.
Amin ya rabbal alamin.
Masha Allah.
To mecece tambayar Malam Muhammad?
Malam, tambaya ta ita ce,
Mm.
akwai wani ɗan uwa ne
Na'am.
ya riƙe wata ƴar uwar shi wanda ta musulunta a gaban shi.
Mm.
To har ya mata makaranta daga firamare har zuwa secondary.
Mm.
Sai kuma ya sa ta college.
Mm.
Da ya kai ta college ya gaggaya mata da duk wani abu da ya kamata ta yi.
Mm.
Akan ta kiyaye karatu ya kai ta ba dai wani abu ba ya kai ta.
Mm.
To da ta je college ɗin kuma sai yarinyar ta fara gardama, ta fara bin irin da ya tana soyayya wanda bai kamata ba.
Mm.
Din ɗan uwan nata ya gaya mata kan cewa makaranta ne na saki. Duk wanda ya zo ya ce yana son ki, sai ki turo shi zuwa wajen ɗan uwan naki akan ya tantance shi mutumin kirki ne ko ba na kirki ba.
Mm. Mm. Mm.
Kafin ku shaku, in na kirki ne za a ce masa eh ba damuwa ya zo ko ya turo iyayen shi.
Mm.
In ba na kirki ba ne kuma za a tantance shi, sai a ce masa to ka yi haƙuri da wannan ba mutumin kirki ba ne.
Mm. Na'am.
Sai ta ƙi ji, sai suka ci gaba da soyayya da wani ne wanda dai ba a yarda da halin shi ba.
Mm.
To me shi dai shi wannan bawan Allah ya dinga mata faɗa, ya dinga mata faɗa, ba ta ji ba.
Mm.
To sai kawai ya ce to tun da tana da iyayenta kuma shi ma ya da yara a gida mata,
Shi ne lokaci ya takaita.
Mm.
idan tun da ba su ji ba gwara kawai ya mai ita zuwa wajen iyayenta.
Iyayenta. Mm.
Kawai sai ya ɗauke ta sai ya mai da ita wajen iyayenta.
Mm.
Sannan iyayenta ɗin ba musulmai ba ne. Amma kuma sun yarda da musuluncin ɗin, da musuluncin da addinin shi.
Subhanallah. Mm. Mm.
To shi ne dai yanzu dai shi dai abin ya ƙosa.
Mm. Yaji.
Sai shi ya yi tattaki ya bi yarinyar nan har makaranta.
Mm.
Ya ja ga yanayin halin da take aikata ba daidai ba ne.
Mm.
Ya yi mata faɗa, ya yi mata faɗa da ta ƙi ji.
Mm.
To shi ne da ya kai ta gidan da kuma can ɗin da ta je ɗin sai
Me tambayar?
Yanzu
ana ganin cewa can ɗin kuma dai kai ta har yanzu ne ba a ya ba.
ba wani canji za a samu ba misali.
Aka ba shi haƙuri akan cewa ya dawo da ita zuwa gidan shi da ci gaba da karatu, ya hana ta je zuwa karatu tun da san za mu zuwa ne ta ba ne ta wannan makarantar da ke shi ne take wannan halin.
Mhm.
Da shi ne ke so a ba shi shawara da fito ya dawo da ita daga irin wannan halin zai faɗa da zuwa cikin 'ya'yan shi
Shawara. Na'am. Mm.
Kaɗan yana
Mm.
ko kuma yaya za a yi.
tafiya mana.
To insha Allah za ka ji shawarar da za a bayar. Ah, za ka ji shawara, sannan in ya dawo da ita ya za a yi kuma ya canza mata wannan halin ko? Insha Allah. To muna godiya Malam Muhammad.
Mun ya sauka.
To ina ganin to bari mu amsa wayar Malam Yahuza sai mu dan gimtsa layi haka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam.
Mallam Yahuza Sadiq, bismillah.
To masha Allah, ina gaida malam da farko, ina yi malam Muhammad da
Na Malam yana amsawa Malam Yahuza.
To Malam Huza, na'am, jazakallahu khairan, barakallahu fikum.
Na akwai tambaya?
Masha Allah, masha Allah. Malam, akwai tambaya, akwai wata mata ta zan yi tambaya. Allah idan na samu dama, Allah na samu lokaci malam tambaya.
Ma to Malam Yahuza, ko dai ta TV kake jin mu?
A'a, ba su ne ta waya.
To ina ganin yan wa control sai an dan rage mana sautin Malam Yahuza, waya ta yi kara da yawa. Na bismillah, ita tambaye ka. Akwai wata mata da ta ce in an samu dama.
Yawwa, yawwa, da Allah ta samu matsala ne, akwai lokacin da ta samu matsala sai ta aikata wani abu da ko da aure ta aikata kamar irin lokacin da ta aikata take gaya min dai.
Na'am.
Kada suna yi.
Ina jin ka. Ta aikata wani zunubi alhali tana da aure.
Kuma sai suka tunanin kamar ta samu ciki a wannan yanayin aka samu wannan matsala.
Subhanallah. Na'am.
To amma mijin da gaskiya bai iya gano abin da ke faruwa ba.
Mm.
Kuma yanzu haka matar tana faɗa tana cewa yanzu haka ta kusan ma haihuwa ne, amma dai shi dai mijin bai taɓa
Ma'ana mijin bai gane ba, amma ita kuma zuciyarta abin yana damunta a zuciya.
Yana damun ta, ita to zai ya ba za ta iya gaya masa kenan kuma za ta iya bari ma kawai.
To dama amfani a shigo filin fatawa. To insha Allah za a ji shawarwarin da malam zai bayar da kuma fatawar da zai bayar. To mun gode. To yana ganin wayan malam za ta zama ta ƙarshe. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To insha Allah za ku ji ƙarin bayani. Malam, bari mu fara da ɗan uwa Malam Suleiman. Ya yi tambaya mai muhimmanci akan gaba, duk da ban sani ba shi din ma yana da iyalin, cewa malam ana wani hali yanzu na kuncin rayuwa wanda wasu mazan kamar abu kaɗan suke jira su furta saki, wasu matan kuma sun kasa gane samun ya ɗan ragu ko kuma tsadan kaya kawo ko ana samu albarkar samun tayi karanci a wajen wasu. Har ya buga misali da matar da ta sayi magin ₦50 da kuɗin ta a yi girki, ƙara ta jira sai mijin ya dawo ko da za a makara. To sai ya ga daga abu kaɗan ya haɗa shi ma sai ce ta tafi gida. To malam ya yi jan hankali ga su iyaye mata na aka yi zuciya nesa har a fita daga wannan ƙangi.
Haka ne. Haka ne. To alhamdulillah, shi aure kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, aure ibada ne. Idan mace ta auri namiji don ta sa tatse shi ta samu abin duniya, to babu shakka ta yi kuskure. Domin partnership ake yi, cuɗe ni in cuɗe ka. A asali miji shine yake da ‘yanci, shi ke da haƙƙin ya samu abin da zai ciyar da matarsa, ya ba ta wurin zama, ya tufatar da ita.
Na'am.
Hakanan ma rashin lafiya. A da za ka samu cewa iyayenmu malamai za su ce to in an tashi batun rashin lafiya, iyayen ita amarya su za su ɗauki nauyin rashin lafiya.
Na'am.
Ba komai ba saboda a wancan lokaci kowane gida suna da wanzaminsu, suna da mai kula da irin nau'in ciwon da yake wannan gidan.
Wanzamin su ƙwarai. Na'am.
So idan aka aure ta aka kai ta wani gida, su wancan gidan da ta je suna da wanzaminsu, kuma shi bai san ciwon ta ba da abubuwa.
Yanayin cutukan gidansu ba. Na'am.
To shi sa adalci irin na musulunci sai ya ce to a dawo da ita gida a yi mata magani, saboda shi wanzamin su da shine likita a wannan lokaci ya san irin nau'in ciwon.
Hikima. Gaskiya ne.
Amma a wannan lokaci yanzu da wanzaminta da wanzamin mijin da wanzamin danginta da wanzamin dangin duk wanzami ɗaya ne, shine asibitin likita na zamani.
Duk ɗaya ne likita. Na'am. Na'am.
To saboda haka ne kuwa to nauyi ya tashi da kan iyaye ya koma kan shi.
Ya dawo miji.
Saboda haka ya yi iya ƙoƙarin shiga ya ciyar, ya tufatar, ya ba ta wurin zama, ya kula da ita da shauransu.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan kuma sai ta yi ita kuma ta yi koyi da matan wato magabata.
Magabata. Na'am.
Misali matar Sayyidina Abubakar lokacin da ya zama khalifa, yana fita zuwa kasuwanci, sai aka ce mishi ya za ka zo ka haɗa ga kasuwanci ga kuma jagoranci, saboda haka mu mun ɗauke maka komai da komai.
Jagorancin al'umma.
Aka ɗauko ana bashi da rahim ma'aduda, ana bashi yan wasu albashi, to yana karɓan wannan albashi.
Nasiri ɗan albashi.
Lokacin da aka samu hurufin ridda aka yi yawa, aka fitar da kuɗi, aka je yaƙi, aka sha wahala, sai zama mizaniya ta baitul mali ta yi ƙasa.
Budget ɗin baitul mali ba zai. Na'am.
Sai aka ce to za a rage kuɗin ma'aikata, daga ciki har da kuɗin khalifa.
Allahu akbar.
To shine ya zo don ya gaya wa matan cewa to gafa matsala da ta faru, yanzu za a rage wannan kuɗaɗen da ake biya na, saboda haka don za a ci gaba da saka a baitul mal don a ci gaba da harkar musulunci. Sai suka ce kaka samu damuwa, dama dirhamin da ake ba mu muna ajiye dirhami ɗaya, saboda haka yana raguwa muna ajiye, yanzu muna da ragowar dirhami kaza, so ya ishe mu duk mu ci gaba da harkokinmu. Ya ce dama dirhami kaza ya ishe ku ana yi, ya ce eh, sai koma baitul mal ya ce a rubuta. So yanzu zai dawo da wayancan dirhamin da suke raguwa. Kamar misali ta ana bashi 10,000 ne, sai suka ce to ai 8,000 ma muke kashewa, muna da 2,000 wanda muke ajiya.
Dubu ɗan tana da dubu da dai mata suke dan adashi a ɗan tara nan
To da ya koma sai ya ce to a rubuta ana bin shi 2,000 na iya adadin watannin da aka biya shi.
watannin da aka bashi albashi.
Sa'an nan kuma to kin ga ashe ake mata suna yin tsururi ɗaya kenan.
Subhanallah. Subhanallah.
Na biyu, lokacin da mijinki bayi da shi kika ɗauko ke da shi kika bashi, kika bayar, wato ba ƙaramin danƙon zumunci kika ƙara haɗa ba. Sannan kuma ɗan ƙanƙanin laifi da ki ba zai saurari wannan ba, don zai ga cewa yes kina da wani amfani wanda ke bai zaton za ki iya mishi wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka akwai mutumin da ni na sani ya samu karyan arziki, amma matar shi ta zo ta rarrashin shi, ta ce mishi ai ba komai, ta ɗauko kayan shi, kayanta ta ba da je ya sayar, Ya ci gaba da ya gama, Allah ya arzuta, ya sake samun bunƙasan arziki, sai ya ce mata ya mata alƙawari ba zai mata kishiya ba.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Ta ce a'a, ni ina so ka je ka yi kishiyarka don Allah ne ya ce ka yi.
Wannan wannan ba ɗan jam'iyyar ku ba ne malam. Na'am.
To saboda haka abin da nake so a nan shine ki gane cewa duk abin da ke kika taimaki mijinki, kin taimaki kanki ne.
Na'am malam. Mm. Mm.
In kika rufa mijinki asiri, kin rufa wa kanki ne.
Gaskiya ne.
In kin tona mishi asiri, kin tona wa kanki ne.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ba abu ne.
Na'am.
Kai kuma namiji, kada zama cewa dama kana nema, don wasu mazan dama laifi suna nema, ko in za su ƙara aure ba za su ƙara auren salin alim cewa ai Allah ne ya bani ikon in yi, kuma ina da ikon yi, kuma zan iya yin.
Mm. Mhm.
A'a, sai ya nemi laifi ya makala wa matar, ya makala wa wanda suke tare, ya nuna da dole ne sai tana da laifi.
Uwar gida kai kai ci. Mm. Mm.
To wannan duka ba sai dan ya samu mubarrarat din da zai yi.
Tukunna sai ya zo sabon aure.
A'a, ba ki da laifi, ba wani abu, ni ne nake da bukatan ƙara, shikenan zan riƙe ki da mutuncinki da martabanki da komai.
Mm, kawai. Mm. Mm. Mm.
Ita kuma na san ta, ita ma zan ƙauro ta ƙara ta, shikenan. In kika ga wani abu da na yi wanda yake na saba ka'ida, yake mun nasiha don kar in shiga wuta, kar ki shiga wuta.
Ki mun nasiha. Allah. Malam, ai da ana haka da wasu gidajen zaman yayi daɗi malam sosai.
Duka. To ai matsalan zaman ake yi yanzu na ba na cuɗe ni in cuɗe ka ake ba, zama ne na maslaha.
Na'am. Maslaha, na'am.
Shi miji yana auren mace don maslaharsa, ita ma matan tana auren mijin da maslaha.
Mm. Maslahata. To.
Saboda haka zaka samu cewa da yawa idan maslahan ta ƙare sai auren ya wargaje.
Mm. Ya mutu ƙwarai.
Shi yasa manzon Allah sallama ya ce tunkahul mar'a li arba'in, ana auren mace ne dan abubuwa guda huɗu.
Na'am. Mm.
Kaga ana aurenta dan kyanta, ana aurenta dan dukiyanta, dan nasabanta, ana aurenta kuma dan ainihin addininta.
Mm. Mm. Addini. Allahu akbar.
To sai ya ce fazfir bi zatid din.
Mm.
To amma ba a ce kaka auri mara kyau ba, ba a ce ka auri mai dangi ba, kaka auri mai arziki ba.
Mhm.
Amma in ta hada da addinin, to ka hada da wannan arzikin ka aura ya fi kyau.
Mm.
In kuma duk ba ta da wannan sai addinin, to auri mai addinin.
Na'am.
Domin kyau yana karewa, dukiya na karewa, shuhura tana karewa.
Allahu akbar. Ƙwarai.
Dan yanzu ka auri yar shugaban kasa sai ya sauka kuma shuhuran ya kare ai an gama, dama ka yi ne don wannan, to wannan din ya kare.
Mm. Bayan shekara kaɗan sosai. Mm. Ya zama former president.
Saboda haka a tsaya sosai a duba shanin aure, ba fa shanin wasa ba ne.
Na'am.
Wata makaranta ce mai girma wanda yake ita ce ake producing din dan adam a cikinta.
Mm. Gaskiya ne.
To kuma shi sa idan dan adam ɗin nan ya zama cewa wanda za ta haifar maka ba ta da tarbiyya, ba ta da komai, to fa 'ya'yan da za ta haifar maka su ma su zama ba su da tarbiyya.
Mm. Mm.
Shi za ka ga 'ya'ya suna kashe iyayensu, mata suna kashe mazajensu.
Subhanallah. Iyayensu ƙwarai. Mazaje. Mm.
Saboda me? Saboda maslaha ta duniya suka duba, ba maslahar lahira ba.
Wayyo.
So muna fata Allah ya sa duka mu gane, mu ɗauki cewa aure ibada ne, mu riƙe matanmu hannu biyu, su ma matan su riƙe mazajensu hannu biyu, su yi taimakekeniya a junansu.
Subhanallah. Amin. Na'am. Na'am. Mm.
In ma ba komai ki ce mishi ga bashi, baka da shi, eh to zan baka bashi, ba laifi ba ne, zan baka bashi.
Ok, na'am. Mm. Mm.
Kina lissafawa, kina lissafawa.
Mun rubuta. Mm. Mm.
Wataƙila in ya zo ya samu kuɗin shi ya yi miki ambaliya, ya ce ga bashin ki kuma ga kyauta na miki.
Mm. Dunkule. Ga ƙari. Na'am.
Saboda haka maza kuma su dinga ƙoƙari suna koya matan su sana'a, suna sana'a, ya dinga su dinga ba su dan wani jari suna sana'a.
Mm. Na'am.
Saboda in wani abu ya kakare, to su matan za su ce ai ko shi yake mana, so bari mu ɗauka daga cikin nan mu taimaka.
Mm. Mm. Bari mu taimaka. Mm.
Shikenan an rufa juna asiri, wallahu alam.
Na'am. Wato malam, musulunci akwai daɗi.
Wallahi
Wayannan matsalolin duk ya tattara solution ya ba da tun.
ya ba wani abun nan
Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am. To malam, har yanzu dai a cikin tambayoyin Suleiman akwai tambayar da take cewa shin malam, mamu zai iya yin ishara ga wanda ya zo masallaci, kamar misali irin yanzu lokacin damuna ana haɗe sallan magariba da isha'i, dukkanin su biyu raka'o'i biyun farko ana karatu a bayyane misali, to da ya zo sai bai san wacce ake ba, isha'i ake ko magariba, to in ya ya tambaya aka ce a isha'i ce eh, to ya hukunci?
ko magariba. Ya tambaya ya ce cewa shin wannan magariba ne? Sai ya ce a'a. Ya ce isha'i ne? Sai ya daga kai ya ce eh, babu laifi, babu laifi wannan ba ishara da sauransu duk babu laifi.
Na'am. Allah ya saka. Na'am. Ba a lissafa, ba za a ce surutu a cikin sallah ba.
A ba su a ba babu laifi, zai iya nuna, zai iya girgiza kanshi, zai iya kaɗa kanshi, zai iya yi da hannu ma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka babu komai.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Wayar Malam Muhammad Bilal ya yi dogon jawabi, amma za mu ɗauke shi a taƙaice.
Kai ka takaita yawwa.
Shine wani ya reni'a ya mata karatu har ta kai ga shiga kwaleji. To amma halayen da take yi a kwaleji ba su birge shi mai renanta ba. Ya yi mata iya jan hankalin da zai yi bata canza ba, sai ya ɗauke ta ya maida ta gaban iyayenta. To amma iyayen ba musulmai ba ne. Bayan ya kai ta gaban iyayenta kuma sai abin yake damun shi, duk da sun yadda ta yi addini a lokacin tana gaban shi, kada komawa ta can kuma ya haifar da wata barna.
Mm. Mm.
To malam, zai ɗauko ta ne ya dawo da ita cikin 'ya'yan shi ko kuma ya batta a can?
Haka. To.
To sai na ƙara musu da in ya ɗauko tan kuma to ya za a yi ya tunda akwai tsoron cewa kar ta yi affecting ɗin 'ya'ya da sauransu dai.
Mm. Mm. Haka ne.
Na'am.
To shi irin wannan dama duk lokacin da mutum zai ɗauko irin wannan ya san cewa ba ƙaramin wato jajircewa zai yi ba, jihadi zai yi fi sabilillahi, tunda ya raba ta da iyayenta.
Mm. Mm.
Ana samun irin wannan.
Mm.
A lokacin da kaga muna albayan, akwai wasu inyamurai sukan ɗebo 'ya'yansu da kansu kawo su ce a koyar da su addinin musulunci, kuma an koyar da su, wasu sun je sun yi karatu mai nisa a Sudan sun dawo, wasu sun zama manyan mutane.
Na'am. Na'am. Mm. Wai. Na'am. Allahu akbar.
Akwai wanda su kawai su ba su damu ba, in dai 'ya'yansu za su yi ilimi kawai kowane addini zai je ya je.
Ɗan yayi addinin. Na'am. Mm.
To akan samu irin wannan.
Mm.
Akwai kuma masu zafin ra'ayi wanda ɗan ya shiga addini za su ce za su kashe shi ma, za su yi kaza.
Mm.
To a nan tun da shi ya ɗauko ta daga inda yake kuma iyayenta suka yadda suka ba da shi, to tarbiyya kenan zai yi.
Mm. Mm.
To sai ya ta ƙoƙari ya ta bi, sannan ya gano menene matsalarta da ya jawo ba ta bin abin da yake so, abin da yake so ta yi.
Mm. Mm.
Shin abin da yake son ta yin nan menene shi? In abin ya faskara sai ya nemo, sai samu malamin psychologist wanda ya san halayyar ɗan adam, sai a mishi dirasa, a mishi bincike a kanta, sai a ba shi shawarwarin da suka dace.
Na'am. Halayyar ɗan adam. Na'am. Mm.
Kai ko wanda ya karanci sociology ma zai iya mishi bayani akan ga abin da ya kamata, ga yadda za ta yi.
Mm.
A addinance kuma mu sai mu ce mishi to fa dama ibada ce kuma jarrabawa ce.
Mm.
To duk mutumin da yake so dan ba ƙaramin lada zai samu ba, to iya ladan da zaka samu iya yanda Allah zai jarrabe ka.
Na'am. Mm.
Saboda haka ya yi haƙuri, ya jure, ya jajirce, ya sa mata ido, ya kewaye ta gaba ɗaya ta ko'ina, ya haɗa ta kuma da mutanen kirki.
Mm. Na'am.
Ya zama cewa inda za ta tafi, domin watakila environment ɗin da ta je take rayuwa shine suka canja mata.
Mm. Mm.
To in ya lura da wannan sai ya canja ta ya mai da ita inda yake na mutanen kirki.
Na'am. Mm.
Malam Umar, idan mutum yana cikin mutanen kirki, ko da ba mutumin kirki ba ne, dole sai ya rine sai ya zama mutumin kirki.
Na'am malam. Okay.
Rigar zai ɗauka.
Za su mai naso, za su mai tasiri.
Eh, dole ne ai.
Na'am.
Baka ji masu hikima suna cewa wa zama da maɗaukin kanwa.
Mm. Shi ke kawo farin kai.
To saboda haka haka ne.
Na'am.
So idan mutumin kuma mutumin kirki ne sai ya shiga cikin mutanen banza, to shi ma za su yi mishi tasiri.
Mm.
Saboda haka ga kaɗan kaɗan bai sani ba halayen suna canjawa.
Mm. Subhanallah.
To za su samu gurɓacewa. Saboda haka sai ya duba suwaye abokananta, suwaye ƙawayenta, suwaye yake suke mu'amala da su.
Mm. Mm.
In a makarantar da ya sa suwaye take bin su. Duk sai ya duba idan makarantar ce take lalata sai ya cire ta mai da ita wata makarantar.
Mm.
Sai a samu wannan.
Mm.
So shawarar nan ke bashi don saboda ya cika ladan shi.
Na'am. Mm. Ya dawo.
Ya yi wahala da ita tun tana ƙarama har ta girma, ya dawo da ita.
Mm.
Idan aure take buƙata sai ya mata aure, kaga ya fita daga cikin wannan matsalar gaba ɗaya.
Mm. Na'am. Na'am.
Ya nemi mutumin kirki salihi ya aurar masa da ita.
Mm. Na'am.
Shi kenan ta ci gaba da karatunta. In ma mijin ba zai iya biya ba tunda shi ya ɗauki nauyi, ya ce to har ta ƙara karatunta, to ya ci gaba da biya.
Mm. Mm. Ya taimaka da Na'am.
Saboda haka Allah ba zai ƙyale shi kawai ya je shiga aljanna kuma kowa aka ce aljannar firdaus yake so, kuma ba za a jarrabe ka ba.
Ba da sauƙi ba. Na'am.
Za a jarrabe ka.
Na'am.
Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. To za mu sake buɗe layin waya domin ɗiban wasu daga cikin tambayoyi har zuwa lokacin rufe shirin, kamar da yadda aka nuna muku lambobinmu insha Allah su za ku kira. Kafin waya ta shigo malam, akwai Malam Yahuza Siddiq da ya yi tambaya mai tauri da yawa, yake cewa wata baiwar Allah ce tana da aure kuma ta je ta aikata alfasha. Ta ma tabbatar da cewa ta samu ciki ta sanadiyar alfashar da ta aikata. Yanzu ta kusan aihuwa, mijinta bai sani ba, ita kuma abin yana damunta. Shin za ta faɗa wa mijinta halin da ake ciki ko za ta yi shiru?
Wannan al'amari ne sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen zamani in ta zo za a sami shegu da yawa. Shegu da yawan nan tana iya yiwuwa a cikin gida ake samun su wanda suke da aure. Tana yiwuwa shi mijin ne ma ya ma sake ta ya dawo, don akwai wanda da yawa sun saki matan sai su dawo kuma su ci gaba da zama.
Subhan.
Amma mutane su ba sani ba. Saboda aka ga 'ya'ya yake haihuwa amma kuma shegu ne tunda ba aure a tsakani.
Ba igiya aure.
Eh. To gaskiya idan mutum ya yi laifi a bisa ga koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a so ya je ya faɗa, musamman irin wannan abu da yake mai hasasiya, mai tada zuciya sosai sosai.
Na'am. Zuciya na'am.
Tunda tsakanin shi da Allah ne, Allah ya rufa mashi asiri, kai ya tona kan shi.
Na'am.
Saboda haka ba dama ba ta je ta ce wa mijinta ta yi zina kuma wannan cikin gashi ba na shi ba. Amma kuma akwai illa guda.
To.
Illa shi ne in ta bar shi kuma nan yaron, so zai zama shi ɗan, shi uban, shi mijin zai ɗauka ɗansa ne. Kaga zai zo ci gadon uban da ba nashi ba kenan. Kuma ita ta san hakan. Ka gani? Ta san cewa ba ɗansa ba ne kuma bai da gado. Kuma za ta bar shi zai wahala da me? Zai wahala da wannan.
Ya ta girmar da ɗan wani.
Na'am, to bari mu amsa waya sai mu dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Umar Alhaji.
Na'am, Malam Abdulsalam Zubair ne.
Salam Zubair daga Mina.
Na'am malam, bismillah. Na'am.
Ina muku barka da
A fara da shirye-shiryen biki to bismillah dai. Na'am, barka da shigowa. Na'am.
To alhamdulillah, muna nan muna fama, muna nan muna yi, muna addu'a, a sa mu cikin addu'a.
To Allah ya sa a yi lafiya, ya ba su zaman lafiya kuma ya sa ya sanya albarka.
To Allah ya sanya albarka.
Amin.
Na'am, to insha Allah. Na'am.
Na gode. Da farko dai ina ma malam godiya da sa mu cikin addu'a da yi da halin da muka shiga cikin wannan jiha tamu.
Na'am.
Insha Allah.
Muna roƙo a ci gaba da taya mu da addu'a, mun san ya shafi ƙasa gaba ɗaya.
Haka ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan wata masifa ce ta musamman.
Gaskiya ne.
Eh, kuma a ƙarshe ya mana nasihohi ga mu kanmu ɗin da kuma gwamnatin gaba ɗaya, dan mu ma mutanen muna da irin namu halayen da kuma abin da ya shafi su kanshi gwamnatin da
Mm.
Gaskiya ne.
Allah ya kama mana mafita.
Na'am.
Tambaya ta ita ce, kamar mutum malam shekaran yin zakka, misali mutum yana iya yin fitar zakka ba tare da shekarar ta cika ba? Misali kana fitarwa cikin azumi, sai zanto ka zo irin cikin Rajab haka, sai ka ga cewa ya cancanci ka fitar saboda abin da kake yi, misali ka tattara kuɗin wuri ɗaya a wannan lokacin kafin ka sake saka su a cikin business ɗin da kake, kana iya cire zakkan shekaran bai cika ba?
Mm. Mm. To insha Allah za ka ji akwai wata tambaya ko ita kenan?
Yawwa, na farko sai na biyu, kamar harka ta business ɗin nan da ake malam, irin ka sai ƙarfe ka ba da, shi ma malam muna samun ɗan rikicewa a kai.
Na'am. Mm.
Mutum zai siyi ƙarfen ya ba da, a riƙa bashi kuɗi, da kuma wanda kuɗin zai ba da a riƙa juyawa ana bashi wani abu.
Mm. Mhm.
Amma a ƙa'ida mutum bai ya riƙa juya kuɗin nan ne ya riƙa abin da ya samu ya baka, ka bashi tsakaninka da Ubangijinka shi.
Mm.
Sai zanto kuma duk lokacin da zai baka abin da ya samu din sai ga ya zama duk uniform ɗaya kullum a lokaci guda ɗaya ana sai, amma kuma ka faɗi cewa ba ruwanka da maganin cewa ko ya samu ko bai, a'a sai in ya samu ne zai ba da, sai shi ya canza yana ma kanshi haka nan.
Mm.
Ina so mu gane ingancin wannan, malami mana bayani akan.
Mm. Farko an ɗauki abin da malamai suke koya mana na mudaraba, cewa idan an samu za a raba, in an samu a cikin kashi 100 a raba, a ce 50 na mai wanda ya wahala da dukiya, 50 na mai dukiya, ko kuma ba wannan ka'ida aka tafi ba, kawai gwargwadon abin da
Yawwa, irin ta aka yi, to sai zanto shi duk lokacin da ya tashi abin da zai ba da din kawai uniform ɗaya yake.
irin ta aka to duk in ya tashi guda kala ɗaya ne. Na'am, na'am. To insha Allah Malam Abdulsalam.
Ya kaga kenan ya nuna cewa kamar ba a faɗuwa kuma ba a samu, ba a karuwa kenan, abin da muke ta kokonto a kai kenan.
Da ya kamata a ce wata ran an ci kankanuwar riba, wata ran an ci mai yawa, wata ran ma a je a kasa a taɓo asara. Na'am. To za ka ji ƙarin bayani.
Okay. To na ƙarshe shine malam, kamar mu da muke zuwa umra haka misali.
Na'am.
Za a ga mutum irin sun hana cewa in ba ne harami ba ba zai shiga ba, in ka je kai so ɗayan nan saboda cikowa da wasu dokoki da suka sa. To sai ga mu mutanen mu na Najeriya mutum zai yi ƙaryan sa harami ya koma ya je ya yi misali. Ya sani cewa ba inda zai sa riga ne haka bayan ya gama umaranka ba za su bari ka je ba, sai ka koma ka je ka sake sawa. Wannan malam bai shafi kamar ƙarya ba ko yaudara, shi ya halatta a haka ɗin?
To insha Allah za ka ji ƙarin bayani. To yayi.
Na gode, Allah ya kare ku lafiya.
Amin,
Mun
To masha Allah.
amin.
gode, Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Amin, amin. To ya insha Allah. To yana ganin saboda lokacin mu takaitu da na Malam Zubair Abdulsalam, idan muka gama amsa wacce malam wannan ka ce ita illa guda ɗaya shine inda ka kawo mana cewa a ma'aiki ya koyar da mu ba a san mutum ya yi zunubi Allah ya rufa mai asiri kuma ya zo yana tallatawa, da kuma hadisi da ke cewa da al'umma ta za a yafe musu banda masu su yi barna kuma su zo su dinga faɗa.
Haka ne. Bayyana. Bayyana almujahiruna bil ma'asi.
To malam ka ce akwai illa guda ɗaya za ta ja ma wanda bai cancanci gado bai ci gado, kuma za ta sa wani ya reni ɗan da ba nashi ba ya yi ta masa hidima.
Haka ne. Eh eh. Haka ne, kuma wannan duka bala'i ne.
Na'am, to malam.
To amma dai babbar amsar ni zan tsaya a nan.
Sai ta.
Sai ku idan Malam Abdulwahab ya shigo shi sai ya ba da babban amsan me hukuncin.
Na'am malam. To Allah ya saka da alheri.
Ni iya ilimi na kenan, na tsaya a nan gurin. Saboda haka Malam Abdulwahab na tabbatar zai ba da amsa.
Na'am. Na'am. To yayi malam.
Ko shi ko Dr. Bashir Ali. In suka zo duka sai ka tura musu sai su ba da wannan amsa.
To malam. Na'am malam.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa Abdulsalam Zubair na jihar Neja ya yi godiya akan saka ɓangarorin ƙasa da kai a cikin addu'a. To yau to sai yake cewa kuma malam har yanzu wani lokaci shi yana ganin ana da sakacin shugabanni da sakacin su ma al'umma, in an samu dama duka a dinga kira.
Nan dukan mu kan mukawa. Eh to ai ita al'umma dama gaba ɗaya ai ita ta jefa mu a cikin wannan.
Na'am. Na'am.
Ba wai za a ce kullum shugabanni ba ne.
Shugaba.
Yanzu kamar abin da ke faruwa a wannan area da sauransu.
Na'am.
Har yanzu kullum za ka samu mata suna zuwa suna gangani ma, suna zuwa suna gano menene, suna zuwa suna gaya wa 'yan nan. Maza ka samu maza a ciki suna zuwa suna gaya musu.
Subhanallah.
So haɗin baki ne da sauransu.
Kai cu.
Kuma dukanmu muna cikin laifi.
Ko yau in aka ce za a yi kaza, sai kaga mu ne muke gallazawa talaka 'yan uwanmu.
Ƙwarai.
Saboda haka wannan duka laifin kowa da kowa ya shafi shi.
Na'am.
Zahar al-fasadu ne fil barri wal bahr.
Fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
So saboda haka dukan mu muna cikin laifi dumu-dumu, sai dai mu roki Allah ya warware mana, kuma kowa ya gyara tsakanin shi.
Na'am. Subhanallah.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na'am.
So muna fata Allah ya sa mu gane. Amma in masifa ta taso ba ta tsayawa.
Amin ya rabbi.
Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Alladhina zalamu minkum khassa. Na'am.
So ku ji tsoron fitina in ta taso ba ta tsayawa akan iya waɗanda suka jawo. Wannan yayi karo da magana da Bahaushe ce tsuntsun da ke jan ruwa shi ruwa ke duka.
Shi kaɗai ruwa yake ji. Na'am.
Wannan a musulunci ba haka ba ne. Tsuntsun ya jawo ruwa zai dake shi kuma ya daki wanda bai jawo ba. Saboda haka wannan ita ce ka'idar.
Na'am.
So muna fata kar Allah ya kawo mana masifa, Allah ya cire mana.
Amin.
Kuma jihar Neja ita kaɗai inda tana zaune lafiya, wallahi ba wai maganar Najeriya ba, za ta iya ci da Afirka ta yamma gaba ɗaya, saboda girman da suke da ita da jejin da suke da shi da shauransu.
Za ta riƙe yammacin Afirka gam. Na'am. Ruwan
Kawai da ya ba mu da hukumar da za ta ce to ga yadda za a yi, ga yadda za a yi ne. Kawai ga arziki nan a kwance amma ba mu amfani da shi. So muna fata Allah ya ba su shugabanni da su tsaya, ko noma suka tsaya a kai, suka kau da wannan kashe-kashen da wannan zuwa ƙauyukan mutane a tada su.
Subhanallah. Amin. Na'am. Na'am.
To in aka koma hankali ya kwanta, koma noma da kiwo, ƙasar nan ba ƙaramin arziki Allah ya mata ba.
Gaskiya ne. Allah saka da alheri. Bari in tafi tambayar shi ta ƙarshe kan in dawo ta tsakiya. Yake cewa malam, yanzu akwai doka a wajen umara, saboda a rage cunkoson mutane sai a ce mutumin da ya riga ya umararsa ba sai ya shigo cikin wannan haramin ba.
Haka.
A to mutanenmu sai hanyar da ake bi shine a gano mai ihrami a jiki bai gama ba, wanda ya cire ihrami ya gama, to sai mutum ya gama kuma sai ya koma ya sake sa ihrami dan a bar shi ya shiga, baya cikin coge.
Na'am. To gaskiya ne. Ai ba ma coge ba ne, yana daidai da mutum ya yi azumi. Ka san da ana azumi akwai wani abu da ake yi, wata irin caca da ake yi. Ana yin cacan sai ka samu shuga da madara da menene shauransu.
To ba.
Caca ce.
Na'am.
To ka gama azumin ka tsaf, ka zo ka yi buɗe baki da haram ko ka yi sahur da haram, don caca haramun ne.
Subhanallah. Na'am.
To wannan ibada ka je wa Allah maɗaukin sarki, sai ka je ka yi ƙarya a cikin ibadar.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka duk mutumin da ya wannan ya saba wa Allah maɗaukin sarki, domin ƙarya ne ya yi. Inda za a ce ya rantse cewa shi bai umra ba, ba don za ka san ai da suka gano eskaran sun gano, saboda sai su ce cire abin nan ɗin, sai ka ga gajeren wando a jikin mutum, kaga kuma yawwa.
Ba zai iya rantsuwa ba. Ya yi ta eh na'am.
To saboda haka ba suna abin nan, mata ne suke musu wannan, saboda mata ba su da wani ka'ida, ba su da wata riga ta ihrami ta daban, so su za su yi ta shiga, kuma suna ƙyale su kuma ko su ɗin ma wani lokaci idan tsanani tsanani sukan ce mace ta rantse cewa umra za ta yi. Amma yanzu sun sake a kaman aikin haji, kaman umra da aka sun sake. Amma wannan in mutum yana son Allah ya karɓi aikin shi tantagarya, to kar ka ba yaudara a ciki.
Na'am.
Saboda haka ka cire ihraminka, ka je ka yi umranka, ka je ka yi ɗawafinka.
Ibadar, na'am.
Ba sama ai akwai sama, iya ƙasan ne kawai aka ce a bar masu umra. Kuma yana da cikin ɗabi'a wanda yake COVID-19 ta koya musu. Yanzu kaga ba mu ganin cunkoson nan da zai yi yawa a hana mutane, mutum ya je wani ya suma, wani ya kaza.
Wani ma ya faɗi wani ƙwarai.
Saboda haka yanzu wanda yake ƙasa kawai zai yi, to an sauƙaƙe mishi. Kuma in ka riga ka wuce, suna da tactics da suke bi, in ka wuce baka isa ka dawo ba, duk inda ka wuce ka wuce kenan.
Na'am.
To saboda haka in mutum ya so ya wa Allah ibadarsa ba tare da ya masa coge ba, hau saman ka je ka yi.
Na'am.
Kana da sama ta ɗaya, kana sama ta biyu, duka je ka yi abinci.
Na'am.
Saboda haka wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne, bai kamata mutum ya karya ba don ya ibada.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambayar shi ta ƙarshe cewa yake yi a duniya yanzu ana yawan yin kasuwanci na haɗin gwiwa, ko dai ka siya abin hawa ka ba mutum ya tuƙa, abin da aka samu kuma a zo a gaya za a fa'idanta da ribar da aka samu. Suke cewa to malam, akwai wasu da aka yi akadi na an ba su dukiya su je su juya ta su dinga kawo ribar da aka samu. Kullum riba kala ɗaya suke kawowa, ba su taɓa kawo ta yi ƙasa da abin da suka saba kawowa ba ko ta yi sama ba. To shine suke tambayan yaya hukuncin haka.
Ya dangana da yadda suka yi. Asali shine irin wannan asali shine sai a yi a yanki percentage. A ce to idan ka kawo kaza kana da percentage kaza.
Na'am. Mm.
Amma saboda cuta ta yi yawa da kuma abin nan almundahana, shine sai aka mai da mutane ya ce to za mu yanke maka ka kawo kaza, karin ka kaza.
Mm. Mm. Okay.
Wannan kuma akwai garari a ciki, amma larura ce ta jawo malamai suka ce shikenan wannan hakan ya halatta.
Mm. Wannan irin na su haya purchase ɗin nan na na'am.
Eh, saboda larura ta jawo mutane ba su da amana.
Mm.
Na ce ka kawo, ko kuma idan baka ce mishi ya kawo kaza, ko kuma in ka dinga kawo kaza, in ka gama abin ya zama naka.
Naka ba.
To in baka ba ya dinga lalata maka abin kenan. Ya ce maka yau an lalace, yau yayi kaza, yau yayi kaza.
Mugunta.
Kaman haya ne. Asalin haya ba dama ka biya kuɗin haya sai idan baka yi amfani da shi ba.
Baka zauna ɗin ba.
Sai ka zauna shekara guda ko wata guda, sannan lokacin ya ƙare sai ka cire kuɗin ka bayar. In za ka shiga mota, kamata ya ba za ka ba mutumin ko kobo ba sai an sauke ka inda kake. To amma yanzu saboda lamari ya lalace sai an karɓi kuɗin haya kafin ka ya ce ka kawo na shekara ɗaya ko ka kawo na shekara 2.
Wani ma shekara 2, na'am.
To duka wannan larura ce ta jawo ake yin wannan. Saboda haka mafi kyau mutum ya zama ya yi iyaka. To kai kar ka nemi ka cuci mai aikin, ka ce mishi in ka yi kaza kana da kaza, in ka yi kaza kana da kaza. To shikenan wannan zai fi sauƙi, kana da kwanciyar hankali, yana kwanciyar hankali.
Na'am.
In kuma ya gagaran, to dole sai a komo wancan sauƙin da malamai suka bayar cewa ka iya a yanke mishi yayi ya kawo wannan abun.
Na'am. Na'am.
Amma kamar yadda yake faɗa, shi wannan ba wai sun yanke ba ne, shi mai kawo wannan kullum baya kawo abin da ya ƙasa da wannan ko ƙasa da wannan.
Sama da abin da ya saba ko ƙasa. Ƙwarai.
To in shi ya gamsu da wannan shi kenan sai karɓa, babu komai, ya yadda kenan ai.
Na'am.
Eh, ba komai insha Allah ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. To ana ganin mana a nan za mu da sa'aya saboda yanayin lokaci, kuma akwai dai masu buƙatan addu'a.
To mun gode. Eh, addu'a ai ƙasar ne take buƙatar addu'a ma gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma wahalhalu da ake ciki duka yana buƙatar mu ci gaba da addu'a da kuma roƙon Allah maɗaukin sarki ya karkato da zukatan su shugabanni, su ga cewa irin wannan tsananin da ake ciki, wallahi an shiga tsanani na fitan hankali.
Na'am. Na'am.
Duk inda kake tunani an wuce wannan wurin. To saboda haka muna roƙon Allah ya mana ludufin shi, ya kawo mana sauƙi.
Subhanallah.
Allah ya karkatar da zukatan shugabannin su yi mutane su yi musu afuwa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ganar da mu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Na'am malam.
Lokaci ya riga ya tafi.
Ya Allah ya saka da alkhairi, Allah ya samu ku wannan karantarwa a mizanin lada. Duka duka abin da ya sauka kenan, sai kuma mun haɗa a filin fatawa na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.